كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari, sharhi na Kitabul Akhdari. Muna cikin mustahabban sallah, ma muna shafi na 212. Muna kan bayani akan alkaifiyatul mustahabba fil qira'a, yanayin da aka fi so a cikin karatu cikin sallah. Mun yi magana akan abin da ya shafi raka'o'in farko na azahar da asuba ana tsawaita su, la'asar ana takaitawa, da magariba da kuma dai sauransu. Saboda haka za mu ɗora a kan kala Shaihu Taqiyuddin. A nan za mu ɗora mai Minhaj fi sharhi Sahihi Muslim linnawawi. Amma kafin mu ɗora ɗin akwai wato tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, da nisan kwana mai albarka, amin, tare da ku duka. Malam, ina da tambaya kamar haka. Malam, Allah ya yi wa mahaifina rasuwa kuma yana aikin gwamnati. To malam, akwai wani kuɗin shi da zai fito wanda ake kira benefit. To malam, wannan kuɗin zai zama magada ne ko kuma za a raba shi daidai da daidai, wato a tsakanin mace da namiji? Wannan shine tambaya ta ɗaya kenan. To kuɗin mamaci da ya fito benefit kudinsa ne, don haka kuɗin gado ne, za a raba ne akan yadda Allah ya ce a raba. Domin kamar bashi yake bi har yanzu, ba kuɗi ne na kyauta ba, kudinsa ne wanda ya yi aiki kuma aka biya shi. To wannan dukiyar tasa da ya yi kasuwanci ko ya yi aiki ya tara ta magada ne, kuma za a raba ta ne a bisa ƙa'idar rabon gado. Ba wai za a raba ta ne kawai kamar an samu na fala ba, ba haka ake ba. Wannan kuɗinsa ne. Duk abin da mamaci ya mutu ya bari rabawa ake akan gado, ba wai kuɗin fala ba ne wannan. Ya sha wahala ne, ku ne kuka same shi a banza. Bayan ya yi aikin ya gama ba a biya shi ba ya mutu, to kuɗinsa ne. Saboda haka gado za a raba shi yadda ya kamata, inda uwa a cire mata 1 bisa shidanta, inda uba a cire masa 1 bisa shidansa, idan da mata a cire 1 bisa takwas ɗinta, idan sauran yara kuma ‘ya'yansa lizzakari mislu hazzil unsaye. Haka za a yi. Ka dai ji ko? Yawwa. Saboda kada a je a yi wani abun da ba shi kenan ba.
Kayan gado ne. Tambayarsa ta biyu ce, malam, tambaya ta ta biyu shine akwai wani kuɗi da ya fito a bayan rashin mahaifin namu, wato arbi naira 72,000 daidai. To malam, wannan kuɗin shi ma yaya za a yi da shi a wajen rabon gadon? Malam, wannan shi ne tambaya ta ta biyu. To dai na shi kenan, ban gane sauran abin da ka rubuta ba. To ban san wani kuɗi da ake kiransa RB ba ne. Ba RR, RB ne a nan ya rubuta. To shi me ya kuɗin yake?
Wani form, wani cikawa ake a waya sai ana turowa kyauta. Gwamnati da take ba da shi. 75,000. 75,000 biyar.
To wannan muna buƙatar samun bayani a kansa. Sai na samu bayani a kansa sannan zan yi magana a kansa. Ni yanzu ba da ilimi akan wannan kuɗin. Ban san kuma ya ake a same shi ba. Amma tunda na ga kamar malaman kuɗin sun yi yawa a nan, duk masana ne. Daga baya za mu nemi bayani, idan mun ji bayani sai mu magana a kansa. Amma yanzu ni ba da amsa a kansa. Eh, haƙuri za ka yi da ni saboda ba na son na yi shishigi a kan fatawa sai na samu dalili ƙwaƙwara. Idan kuma kai jarumtarka ta kai, to zo ka zauna akan kujerar ka yi bayani, ni sai in sauka. Na ga wani kamar abin da na faɗa bai yi masa ba ne ko? Saboda na ce sai na yi bincike. Ban cika garaje ba domin halacci ko haramci na Allah ne, ba wani ɗan adam yake yin sa ba. Amma waye ya san abin ya zo ya ɗana kujerar, wallahi zan baka dama ka yi bayani, in ka gama sai in ci gaba. To ya duk kuka zauna ba wanda zai taso? A to kaga irin ta kenan, to sai a bari sai mun yi binciken. Yawwa. Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya sa ka yi kyakkyawan ƙarshe, amin, har da ku gaba ɗaya. Malam, dan Allah ina son a taya ni addu'a. Akwai jarrabawa da zan yi na neman aiki. Fatan Allah ba mu nasara cikin rayuwarmu. Na gode. To Allah ya ba da nasara. Allah ya sa a yi adace. Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Malam, Allah ya saka da alkhairi, ya kuma ƙara wa rayuwa albarka, amin. Ya ce, menene hukuncin rage yawan shekaru don tafiya sabis ko menene ko neman aikin gwamnati? Abu uku ne lajinar malamai take kallo ko biyu akan rage kwanakin ma'aikaci ya ƙi yin ritaya lokacin ritayarsa ya zo, ko kuma in za a ɗauke shi ya rage shekarunsa. Abu na farko, malamai suka ce maƙaryaci ne. Dalilinsu shine wannan abin da zai rubuta ya san ƙarya yake. Ko kuna ganin bai sani ba? Na? Wannan abin da ya yi gishu ne.
Saboda shi kuma gishu dama ka fito da abu kamar mai kyau amma cikinsa ɓarna ce, shine gishu. Don haka ya bayyana ɓarna a matsayin daidai. Haka ne? Za a ga kamar shekarunsa kenan, amma a ƙasa ɓarna ya ɓoye. To nan kuma sai suka kawo ya yi gishu. Sannan kuma annabi ya ce man ghash.